نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yan uwa musulmi, yau huɗubar mu za ta yi magana ne akan asbab, wato dalilai waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da wasu al'ummomi, waɗanda dalilai ne da ke sa Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da bala'i da musibu a doron ƙasa, waɗanda babu shakka waɗannan dalilan, uwa musulmi, a yau muna cikinsu, ko kuma in ce muna aikata su. Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawali a duk lokacin da bayi suka tsayi bisa gaskiya suna bauta mishi, to babu shakka zai zubo musu ni'ima, zai zubo musu rahama shi gabas da yamma, dama da hauni, sama da ƙasa, ta yadda al'umma za ta kasance cikin wadata, ta yadda al'umma za ta kasance cikin kwanciyar hankali. Amma a duk lokacin da al'umma ta kauce ma bin horon Allah, ta afka ma nau'o'a daban-daban na saɓon Allah, to babu shakka Allah Maɗaukakin sarki zai zubo ma wannan al'ummar musibu da bala'u'a daban-daban. Akan haka ne Allah Maɗaukakin sarki yake karantar da mu, kamar yadda yake cikin Suratul Shura aya ta 30. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum, cewa duk abin da ya same ku na musiba, wani bala'i yanzu ya game ƙasa na annoba, yaƙe-yaƙe, yunwa da rashin kwanciyar hankali, to ku sani fa wannan ba wani abu ba ne face sakamakon abin da hannayenku suka aikata. Babu wata musiba wadda Allah Maɗaukakin sarki zai kawo muku a doron ƙasa face idan kuka duba musibar tana daidai da abin da kuke aikatawa ga Allah, abubuwan da kuke aikatawa ga addinin musulunci. A wani gurin ma Allah Maɗaukakin sarki cewa yake yi: zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah Maɗaukakin sarki bai zamo yana hurhurawa ba, yana canja wata ni'ima wadda ya yi a kan wasu al'umma ba, face sun kasance su sun hurhurar da abin da yake hannunsu. Allah Maɗaukakin sarki ya zuba musu ni'ima ba su gode mishi ba, sun waye gari suna aikata ayyuka na laifi. Sakamakon haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya janye ni'imar shi, ya riƙa kwankwaɗo musu azaba da masibu daban-daban. Wanda babu shakka idan muka dubi tarihin musulmi, ko kuma in ce tarihin musulunci, za mu tarar da cewa musulmin jiya sun bi Allah dukkanin bin Allah, musamman ma ƙarnin nan na farko wanda yake tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ƙarnona biyu zuwa uku da suka biyo baya, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya tayar da zaratan mazaizai a cikinsu, suka yi ma addinin musulunci aiki.
Suka bauta ma Allah dukkanin bauta, har Allah Maɗaukakin sarki ya yabe su a gurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. Suka wayi gari cikin ɗan ƙanƙanin lokaci duniya tana a bisa tafi hannunsu. Manya-manyan dauloli na Farisawa, daulolin Rumawa da dauloli daban-daban na duniya suka dawo ƙarƙashin hannun musulmi. Musulmi suka zamo mafi ɗaukakar mutane a doron ƙasa. Tutar Allah ta kasance ita ce tuta mafi sama, tana sama ga dukkanin wasu tutoci na duniya. Alkhairin Allah ya riƙa kuɗaɗuwa gabas da yamma, kudu da arewa, dama da hauni, ko ina yana shigowa cikin al'ummar musulmi. Har aka wayi gari duniya ga baki ɗaya ta yi saranda, ta miƙa kanta zuwa ga musulmi. Musulmi suka zamo suke hukuntawa, suke cewa a yi a yi, kuma suke cewa a bari a bari. Alkhairi ya ci gaba da gudana a doron ƙasa, ana tafiya a haka. To sai ga mamaya sun maye bayan waɗannan al'ummomin, bayan waɗannan musulmin na farko. Ya ƙuluna ma la yaf'alun wa yaf'aluna ma la yu'marun. Suna faɗin abin da ba su aikatawa, sannan suna aikatawar abin da ba a hore su da su aikata ba. Waɗanne mamaya ne? Babu shakka yau uwa musulmi mu ne. Mun wayi gari a yau addinin na Allah kufa ne kawai ake gani a cikinmu. Idan an yi kiran sallah kan zaka ga mutane an fito masallaci, sai kuma wasu 'yan abubuwa ƙalilan na addinin musulunci da kake gani. Amma musuluncin cikakken shi yadda yake cikin littafin Allah da kuma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wallahi wannan ya kasance tarihi, sai dai ka buɗe littafi ka gani. Amma ba ka ganin wannan musulunci a cikin al'ummarmu, ba ka ganin shi a cikin gidajenmu, ba ka ganin shi a cikin kasuwanninmu, ba ka ganin shi a cikin ofisoshinmu, ba ka ganin shi a cikin makarantunmu, ba ka ganin shi a cikin unguwoyinmu da garuruwanmu. Wannan musulunci sai dai ka karanta tarihi, su Abubakar As-Siddiq al-Akbar sun yi kaza, sun yi kaza. Wannan tarihin ya wuce, yanzu wani abu ne na daban mutane suke aikatawa, wanda babu shakka babu wata al'umma ta jiya da ta shekaran jiya ma wadda ta aikata irin abin da muke aikatawa a yau, face sai da Allah Maɗaukakin sarki ya kwankwaɗa mata musibu nau'i daban-daban, waɗanda babu shakka waɗannan musibun ga su muna gani a yau. Mu dubi yanayin da muke ciki, mu dubi ƙasƙancin da musulmi muka waye gari a cikin shi. Babu wata al'umma wadda ke tsoronmu, a biyo mu har cikin garuruwanmu, a tattaka mu, a yaga, a yadda aka ga dama da mu, babu abin da za mu iya mu yi. Ga cirututa nan daban-daban. Yau idan an gama irin wannan annobar, gobe sai ka ji wani nau'i na wata annoba kuma ya sake bulla, jibi ka ji wasu nau'o'a na annoba, haka ne dare da rana. Sa'annan ga yunwa da talauci da matsaloli na tsanancin rayuwa, ga al'amura dai duka sun dagule muna, babu abin da ke tafiya daidai a cikinmu. Wanda ‘yan uwa musulmi, wallahi wannan ba wani abu ba ne face sakamakon yadda muka ba addinin Allah baya. Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawali akwai wasu ayyuka waɗanda duk mutane suka tsunduma a cikinsu, to waɗannan al'ummomin, ko kuma in ce wannan al'ummar ko waɗannan mutanen, haƙiƙa za su haɗu da fushin Allah tun a nan duniya. Allah zai kwankwaɗa musu musibu da bala'u'a daban-daban a cikinsu. Wanda malamai suka yi istinbaɗin waɗannan al'amuran. Na farko malamai suka ce kafirci da kuma shirka. Babu radda al'umma za ta tsunduma cikin ayyuka na kafirci da kuma ayyuka na shirka, a haɗa Allah da wani cikin bauta ko cikin siffofin shi ko kuma cikin ayyukan shi, face Allah Maɗaukakin sarki ya kwankwaɗo ma wannan al'ummar bala'i da musibu daban-daban. Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu misali a cikin Alƙur'ani, yake cewa alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad. E kai baka ga yadda Allah Maɗaukakin sarki ya aikata ga Adawa ba? Mutane ne masu saƙon ƙirar jiki, mutane ne masu matuƙar ƙarfi. Babu wani daga cikinmu wanda zai iya karawa da ɗan yaro ƙarami yayayye na ainihin cikin mutanen Adawa. Sun fi mu girma, sun fi mu komai. Hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam sun karantar da mu haka, cewa Allah Maɗaukakin sarki ya halicci Annabi Adam alhalin tsayin shi zira'i 60 ne. Ya ce to rayuwa bata gushe ba, tana ragewa, tana ragewa, Annabi ya ce har zuwa ga yau. To Adawa suna daga cikin mutanen farko masu saƙon ƙirar jiki, wanda ɗan jinjirin Adawa wanda ake ɗauka a goya ya fi ƙato daga cikin mu girma. Don haka ƙarfi suke ji, suna jin cewa sun kai ga komai, ba wanda ya isa ya tare su. Irama zatil imad allati lam yukhlaq misluha fil bilad, waɗanda ba a halicci kwatankwacin su a cikin ƙasa ba. Mutane ne masu ƙarfi waɗanda suke masu gadara da jin kai, musamman ma idan suna son su gina gidaje, duwar wasu manya-manya suke kwakwarewa su ne gidajensu. To amma kuma da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi ya yi musu, sai Allah ya ambaci ma haddasa Mudawa, ya ambaci hadda Fir'auna, wanda saboda giyar mulki ya ce ana rabbukumul a'ala. Mu dubi girman wannan zancen na ana rabbukumul a'ala, saboda giyar mulki da ta ɗibe shi. Su kuma ga Samudawa, duk abin da aka ce su daina shi suke yi, abin da aka ce su yi shi suke shi ne ba su yi. Har ma akwai taguwa ta Allah musamman wadda Annabi Saleh ya hane su da cewa kada fa su taɓa ta, naqatullahi, taguwar Allah ce fa, wasu ku ya abin shan ta ma fa su daina, kada su taɓa ta. Suka yi tsaye lalle lalle wannan taguwar sai sun kai gare ta. Suka kashe wannan taguwar, suka zo suna shaye-shayen giya, suna dare-dare, suna faɗin in ma Allah na da abin da zai yi yayi. Mun san a cikin kafiran jiya akwai waɗanda suke cewa Allahumma amtir alaina hijaratan minas sama'i, ko ya Allah ka yi muna ruwa na duwar watsu daga sama idan dai ka cika ya Allah. To mutanen da ke aikata wannan kafirci, allazina tagaw fil bilad, waɗanda suke ɗagewa suna wuce haddi a cikin birane, ya Allah Maɗaukakin sarki ya musu? Fa aksaru fi hal fasad fa sabba alaihim rabbuka sawta azab. Kun ga Ubangiji bai ƙyale su ba. Da suka aikata waɗannan ayyuka, suka yawaita ayyuka na fasadi a doron ƙasa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu bulala ta azaba. Allah Maɗaukakin sarki ya damƙe su gabaki ɗaya, cikinsu babu wanda ya rage, Allah ya darkake su. To haka dukkanin wata al'umma wadda ta yi kwaikwayo da su wajen aikata ayyuka na shirka da kuma ayyuka na saɓon Allah, babu shakka Allah Maɗaukakin sarki zai ɗai ɗai da wannan al'ummar, zai yi ƙas ƙas da su, su kasance ba su da girma ko ba su da wata kima. Malamai suka ce al'amari na biyu da ke jawo fushin Allah ga al'umma, azabar Allah ta tabbatu ga al'umma, shine mukhalafatu amrin nabi, mukhalafatu amrin nabi, saba ma al'amarin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da afkawa zuwa ga guluwi cikin addini, wanda na daga cikin shi shine yawaitar ayyuka na bid'a. Allah Maɗaukakin sarki yana karantar da mu a cikin Alƙur'ani cewa kuma bi Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda duk manzo ya zo muna da shi, Allah ya ce mu riƙe shi, mu bi wannan al'amarin. Abinda ko duk ya hane mu, Allah Maɗaukakin sarki ce fantahu, ku hannu. Wannan kuma fa ba kawai a banza Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi haka ba. Idan muka bi manzo, babu shakka za mu samu rabo mai kyau to a nan duniya. Idan ko ba mu bi manzo ba, muka saba ma abin da manzo ya hore mu, ko muka aikata abin da ya hane mu, to ba
900 su za su zo suna janye da wutar ta ja su ja, haka suke zuwa da ita. Wa burrizatil jahimu liman yara, za a bayyanar da wannan wutar fa ga wanda yake ganinta. Allah Maɗaukakin sarki ce fa amma man taga, wanda duk yayi ɗagewa, ya ƙi saukar da kai, ana karanta mishi ayoyin Allah dare da rana, amma ya ƙi ya saurara, wa asaral hayatar duniya, ya fifita rayuwar duniya, ya ɗauki rayuwar duniya ya mayar da ita gaban shi, ya ɗauki lahira ya wurgar da ita baya, bai ainihin kula da abin da zai haɗu da shi a gobe ƙiyama. Babu abin da yake nema dare da rana face better life. Ina ne ake samun kuɗi, ina ne ake samun jin daɗi, nan kaɗai ne yake mayar da hankali. Jin daɗin duniya shi kaɗai ne alƙiblar shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa innal jahima hiyal ma'awa, to lallai wutar jahim Ita ce makoma ga irin wannan mutum, ita ce gida inda Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya shi. La haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, ‘yan uwa musulmi, mu kalli irin abin da ɗan adam zai haɗu da shi a bayan mutuwa, domin ya kasance muna abin lura. Mu kalli irin musibun da suke cikin farfajiyar kiyama. Allah Maɗaukakin Sarki zai tayar da mutane tun daga mutum na farko da ya fara rayuwa a duniya har zuwa ɗan autan 'yan adam. Mutane za su yi sahu-sahu, sa'an nan ga mala'iku su ma kansu sun zo sahu-sahu, sama ta kece ta yi jajir kamar fatar akuya, sa'an nan ta kece, mala'iku suna sassaukowa, ga dabbobi, ga halittu daban-daban, tsakanin halittun da ɗan adam ya saba gani da waɗanda bai saba gani ba. Wannan yini ne yau mai yaqumun nasu li rabbil alamin ko wannan yini ne da mutane za su tsayu ga ubangijin talikai. Yini ne wanda mutane za a yi musu hisabin abin da suka aikata a duniya. Za ka ga dukkanin halittu an yi shiru, babu wanda yake magana. Za a ɗauki shekaru masu tsawo Allah Maɗaukakin Sarki bai ce ma kowa uffan ba. Duk da mala'ikun Allah babu wanda yake magana a cikinsu. Ka dubi girman mala'ika Jibril, ka dubi matsayin shi a gurin Allah, ka dubi girman saƙon halittar shi. Mala'ika Jibril kan shi ya yi duniyan nan girma tamu wadda muke rayuwa a cikinta, da sauran mala'iku ga sunan birjit, amma cikinsu kowannensu ya dona kai, babu wanda yake cewa uffan. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa rabbi samawati wal ardi wa ma bainahuma ar-rahman la yamlikuna minhu khitaba. Ba su mallaki wani abu da za su iya ambatawa ba a wannan yinin. Yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffa la yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Rana ce wadda ar-ruh, mala'ika Jibril, wal mala'ika da mala'iku ga sunan daban-daban, wasu masu fiffike 600, wasu masu fikafikai 500, wasu masu 400, ga mala'iku nan daban-daban waɗanda ɗan adam bai taɓa ganin irinsu ba. Suna tsaye, la ya takallamuna, babu wanda yake cewa uffan cikinsu, illa man azina lahu rahmanu, sai fa wanda Allah ya ba izini ya ce wane ka yi magana. Idan ma an ba shi izinin ba zai faɗi son rayuwar shi ba, zai faɗi sawaba, zai faɗi gaskiya ne, domin wannan yinin yini ne wanda ba a yin ƙarya a ciki, yini ne na gaskiya, yini ne wanda ake tona asirran abubuwan da mutane suka laɓe suna aikatawa, abubuwan da mutane suka ainihin ɓoye ma idanuwan mutane suna aikatawa. To a wannan yinin ne za a fitar da komai a fili. Allah Maɗaukakin Sarki ce inna anzarnakum azaban qariban, lallai ni ine muku gargaɗi, mu ne muku gargaɗi azaban qariban, ga wata azaba wadda take makusanciya tsakaninka da azabar mutuwa. Sa'annan bayan mutuwar yinin kiyama idan ya zo mutum zai haɗu da azaba nau'i daban-daban. Yau mai yanzurul mar'u ma qaddamat yada, yini ne wanda mutum zai kalli abin da ya aikata, aikace-aikacen da ya a duniya. Wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba, kafiri ya dafe kai ya ce ya kai cuna, ina ma a ce na kasance turɗa, ina ma a ce Allah bai halicce ni ba kwata-kwata, da ya fi mini wannan abin da nake gani. Yini ne wanda uwa ke gudun ɗa, ɗa ke gudun uwa, uba miji ke gudun mata, ɗan uwa ke gudun ɗan uwa. Yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Yini ne wallahi wanda babu wani wanda yake iya taimaka ma wani da komai. Yini ne na tashin hankali wanda fa tsakaninka da wannan yinin shine mutuwa. Da ka mutu fa an jefa ka a cikin kabari, shikenan fa an gama da kai. Dukiyar da ka tara za a rabe ma magada. Matan da ka bari waɗanda garin nemo musu jin daɗi ne ka halakar da kanka, za su cika idda su, su je su nemi wasu mazaizai su aure su. Yanda kake kwanciya tare da su, wani zai kwanta tare da su. Ba mamaki ma cikin ɓangaren dukiyarka za a riƙa sai mishi kaji da nama yana ci, ga ka can kana shan azaba a cikin kabari, ga sunan a duniya suna holewa, matar taka ta manta da kai kwata-kwata. Akwai wani bawan Allah da ya aure wata mata wadda mijinta ya rasu.
Shine take ce mishi bata taɓa jin daɗin aure ba face yanzu. Sai ce to wance zamana da ke ya ƙare, babu shakka akwai munafuci tare da ke. Mijinki ke halakar da shi, yana can baki san yanayin da yake ciki ba. Yanzu kuma kina so ki faɗa mini cewa ke baki zaman jin daɗi ko kwanciyar hankali da shi ba, yanzu ne kike jin daɗi. Ni ma in na mutu wani miji da zaki aura to zaki kuma aibanta ni a guri ne. Don haka ina ganin zamanmu ba zai ɗore ba wanci. Don haka yan uwa musulmi, mu dubi irin waɗannan al'amuran, mu gyara abubuwan da muka ɓata, sa'an nan mu ƙara kyautata waɗanda muke aikatawa na gari. Babu shakka mutuwa tana zuwa, babu wani abu da ya yi ɗacinta, babu wani abu da ya yi raɗaɗinta, babu wani abu da ya yi ciyonta. Sa'annan azaba ta cikin ƙabari, wallahi da za a ɗauki rana a ɗora a kanka, ya zan a jefa ka cikin rana ko kuma a ɗora ta a kanka, ba ta kai azabar da Allah Maɗaukakin sarki yake ma ɗan adam a cikin ƙabari ba. Sa'annan azabar yinin kiyama kuma ita ce mafi girma, wadda mutum bai san tsawon lokacin da zai ɗauka ana mishi azabar ba. Ko da ya mutu da imani, mun ji annabi ya karantar cewa ba zai dawwama a cikin wuta ba, to amma kuma zai iya shekaru a cikin wutar. Wani za a ɗiban mishi shekara ɗaya ta lahira, wadda shekara ɗaya, kwana ɗaya na lahira yana daidai da shekaru 50,000 namu na nan duniya. Sai ka duba 50,000 sau 360, tsawon shekara kenan ko? Sai haga shekaru na miliyoyi su ne za mutum zai yi shi an matsayin shekara ɗaya. To wanda aka ɗarme shekara 20 na lahira fa, wanda aka ɗarme shekara 100 na lahira fa. Sa'an nan ka dubi wannan azabar, ba wai a jefa ka cikinta ba, ko ka kalle ta ɗai ka ga azabar wani tashin hankali ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wanda shine mafi sassaucin azaba cikin mutane a gobe kiyama. Mutum ne da za a fitar da shi bakin gabar wuta, ba cikin wutar yake ba, garwashi ne za a ɗauko a aza, sai ya taka ya yi tsaye bisa garwashin. Ya ce amma ƙwaƙwalwar shi tana ta farfasa saboda zafin wannan garwashin. Ya ce innahu la'ahwanu ahalin nari azaban yawmal qiyama, shine mafi sassaucin azaba ga mutane a gobe kiyama. La haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari ga manyan mutane nan waɗanda ba su bi Allah ba, waɗanda suka shiga wuta. Ina mahaifin Annabi Ibrahim yana wuta ko? Sa'an nan ku duba Abu Talib, irin taimakon da ya ma annabi da yake bai musulunta ba, ya annabi ya faɗi, hadisi yana a Sahihul Bukhari kuma yana a Sahihu Muslim. Annabi ya tabbatar da shi ne mutumin nan da za a sassafta ma azaba, wanda za a sanya ma garwashi ya taka ya yi tsaye bisa gare shi, alhalin ƙwaƙwalwar shi tana tafasa. Mutumin da ne yana da zumunci da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina Abu Lahab, wanda yayan Abdullahi ne mahaifin annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma yana wuta. Don haka wata nasaba ko wani abu da kake bugun gaba da shi ko takama da shi a nan duniya ko wata sarauta, wallahi ba za ta kuɓutar da kai a gurin Allah ba. Daga ƙarshe abin da zan ambata shine abin da zai faru ga mutane idan an yi sahu-sahu a gobe kiyama. Allah Maɗaukakin sarki zai kira annabi Adam, ya Adam. Annabi Adam ya karɓa, ya Allah karɓawarka. Ya ce ka je ka fitar da rabon wuta daga cikin ‘ya'yanka. Annabi Adam ya ce, ya Allah, menene rabon wuta a cikin ‘ya'yana? Sai ya ce cikin kowane mutum 1000, mutum 999 su ne rabon wuta, mutum ɗaya ne kurum zai shiga aljanna. To a wannan yinin ne mutum zai yi furfura, lokacin furfurar shi bai yi ba. Mace mai ciki za ta haifi, ta yi naƙuda ta haifi abin da ke cikin cikinta, ba ta san mata yi ba, ta take shi ta wuce. Jinjiri ɗan ƙaramin yaro zai tashi ya ruga wanda ba a daɗe da haifuwar shi ba. Bugu da ƙari mutane za su riƙa tashi suna faɗuwa suna maye, alhalin ba mayen suka sha ba, azabar Allah ce wadda suka hanga. Don haka ‘yan uwa musulmi mu gyara, mu bi Allah, mu riƙi karantarwar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu yi ta istighfari dare da rana. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.